جمعنا في هديه تجمعنا، دين الله جمعنا في هديه تجمعنا. ما هو حبي في المال، ما هو حبي في المال، وبحب الرسول أحمد نتقرب ونتعبد، وبحب الرسول أحمد نتقرب ونتعبد.
Masu kallo da sauraro da bibiyar Afirka TV a ko'ina a faɗin duniya, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da wannan lokaci. Barkanmu da saduwa da ku a cikin shiri na musamman a wannan tasha taku mai albarka. Wanda wannan shiri ne na musamman kuma ya sake cin sunan wani shiri na musamman, ta inda kusan in ce shiri ne na farko da muka buɗe shirye-shirye da shi bayan tsaiko da kuma ɗan dako da muka samu a cikin gabatar muku da shirye-shirye da muke yi. Shiri na musamman, kamar yadda mai kallon Afirka TV 3 ya saba da shi, yakan gan shi a matsayin wani shiri da yake tattauna wasu muhimman abubuwa da suka kamata a ce mai kallon wannan tasha ya sani. Shirinmu na musamman na yau shiri ne da muka ba gayyatuwa muka yi, biyowa muka yi, muka biyo daraktan wannan TV mai albarka har cikin ofis ɗinsa domin kawo masu tambayoyin da ku masu kallo kuke aiko mana akan abin da ya shafi wannan tasha taku. Don haka ku gyara zama daram ko kuma sake gyara zama domin ku ji amsan tambayoyinku daga bakin shi mai girma daraktan wannan TV. Amma kafin nan sai na je ga shi daraktan na yi masa maraba da karɓan mu, sannan kuma mu ji irin maraba da zai yi muku kuma masu kallo. Darakta Malam Muhammad Sani Musa Magawata, barka da wannan lokaci.
Barka dai malam. Assalamu alaikum Malam Umar, barka da warhaka.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Barka da sake da saduwa bayan tsawon lokaci da aka samu ba a fito ana samu aka yi wasu shirye-shirye kamar yadda mutane suka saba ba.
Gaskiya ne.
Da haka su ma masu kallo ina musu marhabin da warhaka, kuma muna fatan dai suna cikin ƙoshin lafiya.
Na'am.
Kamar yadda dai muka san su wanda ba sa gajiya gaskiya da bibiyar wannan tasha mai albarka. Abin da zai nuna maka musamman ma lokacin da aka samu tsaikon tsayawar tashan.
Ƙwarai da gaske.
Za ka ga ta ko'ina wasiƙu da kuma tambayoyin mutane duk inda suka san, duk inda suka san cewa saƙo zai isa gare ka to sai sun tura shi ko da ba zai isa gare ka ta kai tsaye ba.
Ƙwarai da gaske, ba dare ba rana sosai.
To muna musu godiya sosai da bibiya, wanda kuma muna fata Allah Subhanahu wa ta'ala ya sa wannan shiri zai amsa musu tambayoyin da suka jima suna ta yi a kan wannan tasha mai albarka.
Sosai kuwa.
Shi ya sa muka keɓance wannan shiri na musamman saboda amsa musu wannan tambayoyi, saboda mahimmancinsu da kuma ƙimarsu a wajen. Bai kamata a ce mun ƙyale masu kallon ba suna ta tambayoyi, kuma wani lokaci tambayan da za ka yi a wani wurin ba lalle ba ne ka samu amsa gamsasshiya ba a wurin.
Amsar ta yanda ya kamata. Gaskiya ne, gaskiya ne.
To muna musu marhabin a duk inda suke a faɗin duniyar nan, muna ƙara jaddada marhabin, musamman ma waɗanda suke ƙasashen Afirka da kuma wanda suke bibiyan mu yanzu a shafinmu na Facebook, wanda suke yammacin abun na arewacin Afirka ko da kuma wanda suke ƙasashen Larabawa da wanda suke ƙasashen Turai.
Na'am. Eutelsat za mu ce Facebook. Na'am. Ƙasashen Larabawa. Turai, na'am.
Duk muna gaishe su insha Allah.
To yayi kyau. Mai girma darakta, kusan in ce akwai yabo da jinjina da ta riƙa fitowa daga masu kallo tun daga farkon shekarar 2007 da yake ta zama wata shekara da aka sake samun bunƙasa akan shirye-shiryen Afirka TV.
Na'am.
A lokacin da shekarar ta zo ta ci kashinta na farko, ma'ana kamar watanta na uku, an samu sababbin shirye-shiryen da da ba a taɓa ganin irinsu ba.
Na'am.
To kusan dai masu kallo suna ta tofa albarkacin bakinsu wajen yaba wannan tasha mai albarka. Kwatsam daga bisani zuwa ƙarshen shekara sai ga wannan tsaiko ya faru. Amma kuma har yanzu an sake zuwa an ci gaba da kallon shirye-shirye. Sai dai a nan kamar zan ce an ɗan riƙa yin tagwayen tambayoyi. Wancan ya irinta, wancan ya irinta. Yaya da aka dawo kuma ba mu gan ku kamar da yanda muka saba ba, babu shirye-shiryen kai tsaye?
Tawaye ta 'yan uku ko 'yan huɗu ko ta 'yan 10 ko ta 'yan 20.
Yauwa, to, to, irinsu dai. A sai dai yin 20 zuwa sama. Ƙwarai da gaske, sai dai yin 20 zuwa sama.
Eh, wallahi wannan tambayoyi ne kam gaskiya wanda sun sha maimaituwa, sun sha nanatuwa.
Ƙwarai da gaske.
Me ke faruwa Afirka TV ta tsaya mene da sauransu, yani tambayoyi da yawa wanda masu kallo sukan yawan yi muna ita. To ka san shi yanayin aiki, musamman ma idan aka ce an haɗa aiki da na'ura.
Ƙwarai.
Ita na'ura tana da matsala. Ko da ace ka yi shekaru kaza aru-aru kana yin ta, to wataran sai ta zo ta baka kunya.
Sosai.
Kamar yadda Hausawa suke cewa, me suke cewa, me suke cewa,
Gaskiya ne.
Na manta.
A juru zuwa rafi ne wata ran za a da kayan ruwa ko kuma dai a ƙarfen nasara baka da tabbas.
La, Yawwa, ƙarfen nasara baka da tabbas.
Baka da tabbas ƙwarai.
Ka gani? Za ka kana ta amfani da shi kana, amma rana ɗaya ran da kake ganin cewa ka kai inda bai kamata ka dawo baya ba, sai ya nuna maka la, ba haka ba.
Sai ya nuna maka ina. Ƙwarai da gaske.
Sannan kuma idan ka lura, duk abun da aka ce maka zai ɓaci ne, ko za ka ɓata shi ko za ka rusa shi, to za ka ga a cikin ƙanƙanin lokaci za ka gama wannan aiki.
Ƙwarai.
Amma idan aka ce za ka gina, to wannan yana ɗaukar lokaci.
Gaskiya ne.
Kaga yanzu matsalan da muka samu ta tsayawan tashan Afirka TV 3 saboda abubuwan da suka shafi injiniya za mu iya cewa, da kuma abubuwan da suka shafi na'urorin aiki alal misali, suna ɗaya daga cikin wanda suka sa aikin ya tsaya, da kuma dai waɗansu abubuwa wanda suka ka dalilin tsayawar tashar.
Na'am.
To kaga yanzu lokacin da aka ɗauka tun daga, na san masu kallo za su lura cewa daga 1 ga watan 1 na shekara 2018, daga lokacin tashar Africa TV ta ɗauki.
Ga watan ɗaya. Sosai.
Ina ba ta dawo ba sai wajen ƙarshen watan 2 ne ko ta dawo.
Sai da aka zo ƙarshen watan 2, ƙwarai da gaske.
Yawwa. To kaga wannan lokacin, daga lokacin da ta tsaya har zuwa lokacin da ta fara, sa ga masu kallo za su ga cewa akwai bambanci sosai, saboda dawowan da aka yi ba ɗaya take da irin yadda aka saba ba.
inda aka tsaya a da ba. Sosai.
Da an saba idan aka an samu matsala kwana ɗaya, biyu, uku, aka dawo kuma kawai abubuwa a ci gaba yadda aka saba. Amma yanzu tsawon lokacin da aka yi sai ya zamanto ya kawo mana matsala, ya kawo mana cikas wanda ba za mu iya dawo da ƙarfin da muka saba da shi ba.
Sosai. Aka ɗauka. Ƙwarai da gaske.
So dole ne sai mun tsaya mun sake sabon gini. Kuma idan aka lura tsaya wannan lokacin da ta tsaya, sai aka sake daga cikin abun da ya ka kuma ya ka rauni da matsaloli shine canza wuri.
Matsaloli za a ci, na'am. Sosai.
Yani mun canza ofis. So ofis idan za ka canza shi, to kafin idan ka dawo sabon wuri, to yana buƙatan shi ma ka sake gina ne.
Ƙwarai da gaske, musamman irin kamar na'urorin TV, wasu na'urori ne da zaka tadda akwai na'ura ɗaya mai wayoyi sun kai ɗari kaza.
Yana ɗaya daga cikin wanda ya tasiri. Yawwa.
Kowace waya akwai inda za a soka ta, akwai inda za a ɗaure ta.
Jiddan.
Wani aiki ne da watakila sai ka kafa tauraron ɗan adam ɗinka a sama, ka seta, ka haɗa da wasu ƙasashe ka Akwai dai aiki ne mai yawa.
Ƙwarai kuwa. Sosai. Yani haɗi ne gaskiya wanda aiki ne in ba wanda ya san asalin abun ba zai iya wuya ya gane shi.
Sosai. Ƙwarai da gaske.
To wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da suka kawo tsaiko, wanda ya zamanto ma yanzu inda muke watsa shirye-shiryenmu ya ɗan yi muna nisa kaɗan bisa gada. Da wurinka yana kusa da kai, duk abin da kake da shi kai tsaye za ka saka shi ka watsa.
Ƙwarai tabbas. Sosai.
To yanzu saboda nisan da ya muna, shi yasa waɗansu abubuwa masu kallo suke ganin irin yadda ake Africa TV ta saba yaɗa shirye-shiryenta ba yanda take yanzu ba shi ta saba a kan shi ba.
Na'am. Gaskiya ne.
Na kai tsaye, shirye-shiryen kai tsaye sun tsaya. Hatta shirye-shiryen da muke sakawa na wanda aka ɗauka da sauransu, na karatuka da sauran, za ka ga yanda ake saka su yanzu, za ka ga akwai yawan maimaici idan mai kallo ya lura.
Ɗan maimaice mai ƙwarai da gaske sosai kuwa.
In ma na koma da su baya, za ga da aka dawo mun fara da wannan taken Afirka TV.
Sosai. Shi kaɗai.
Shi kaɗai muka fara da shi, wanda kusan ya kwana biyu yana maimaituwa. To har aka zo aka sa wasu 'yan abubuwan waƙoƙi, karatu a lokacin ma mutane suna yi ta kokawa.
Aka zo ɗan waƙoƙi kaɗan, karatun Ƙur'ani, zikiri. Na'am. Sun ƙagu, in ji Malam Bahaushe, sun ƙagu a dawo kamar yadda sosai.
Eh? Eh, sun ƙagu a dawo. Suna ta me yasa waƙoƙi kawai ake ta sawa da karatun Kur'ani da abun nan.
Na'am.
Muka ce dai a ɗan yi haƙuri da wannan matakin da muke ciki mai wahala, wanda dole ne sai mun sake kamar wani sabon gini muke yi.
Sabo ƙwarai.
To shi yasa a hankali a hankali har muka dawo da waɗansu shirye-shirye, su ma ba gaba ɗaya ba, wanda duk mai kallo zai ga cewa suna maimaituwa, wanda har yanzu masu kallo suna ta tambayoyi dai me yasa ake ta maimaita shiri, wanda insha Allah za mu zo mu yi amsa a kan ta kai tsaye.
Mutu na'am. Gaskiya ne. Na'am. Za akwai da yake tambayoyin masu kallon suna da yawa a nan, kuma akwai za mu taɓa su batun musabaka, za mu taɓa
Ina fatan dai amsa masu kallo sun gamsu da wannan amsa.
a sun ga wannan ƙwarai, bayani ya yi daidai sosai mai girma darakta.
Insha Allah.
Sannan za mu taɓa shi kan shi yanzu kuma halin da ake ciki, misali tun da kayan magana cewa an dawo sabon waje. To a nan Mai kallo zai ji wasu albishiri la'alla.
Na'am. Na'am.
So da yawa in ka ji an ce an tashi daga waje an yi, to la'alla an ci gaba ne da yawa.
Ƙwarai.
Za mu tattauna akan sakamakon musabaka na azumi da mutane suke bin mu.
Musabaka, eh, akwai sai ba su manta ba shi.
Sannan ba su manta ba ƙwarai da gaske. To sannan kuma Africa TV tana da mazajen da ita ma ba za ta iya manta da su ba.
Ƙwarai kuwa.
Malamai ne, masu mulki ne, 'yan kasuwa ne da sauransu. Sai kuma tambaya da ta zo har yanzu dai misali akan wai ma Africa TV ta waye.
Ai, ai, ai ko ban san shimfiɗa kake ko kusa ka bani ɗaya ɗaya ko kana son ka dunƙule min duk in ba da amsa ne.
To eh, a'a, zan zo ina ina so in cewa masu kallo su zauna a kusa, duka wa'annan abubuwan, duka tambayoyin fa suna nan, ba a manta da su ba.
A'a, tambayoyinsu. Eh, tamam.
To yanzu sai mu zo mu ɗauki ɗaɗɗaya ɗaya a matsayin mu na wanda muka dawo sabon waje.
Kai Malam Umar, bismillah. Eh.
Mai girma darakta, yanzu za mu iya cewa to a yanzu wannan halin a wani hali Afirka TV take ciki kenan tunda an dawo an fara aiki?
Eh, gaskiya kamar yadda na faɗa a can baya, yanzu muna cikin halin sake gina Africa TV 3.
Sannan. Na'am, to alhamdulillah.
Kuma duk wanda ya ce zai zo ya sake sabon gini, kenan akwai tunanin cewa a kawo sababbin abubuwa wanda ba a saba da su ba ko?
Ƙwarai da gaske.
Ko kai ne idan ginin ka ya rushe, idan ka zo za ka sake tada shi.
Na'am.
Dole a can da kafin ya rushe kana ganin wani abubuwa ya kamata ka canza su. To yanzu da ya rushe ka zo za ka sake maimaita shi, kaga kenan za ka yi amfani da wannan dama duk wasu kurakurai da kake fama da su ko kuma wani abu da kake ganin ya kamata ka canza.
Dama ƙwarai.
To a nan za ka yi amfani da wannan dama ka canza salon wannan gini naka, ka fito da shi fes fes.
Na'am. Sosai.
To haka in sha Allahu Africa TV muke sa ran wannan tsaikon da muka samu kuma dawon da muka yi mai rauni ya zamanto yanzu muna cikin matakin da muke nan muna gini yanzu.
Ƙwarai.
Wanda shi mai kallo wannan ginin ba zai gan shi a zahiri ba.
Gaskiya ne. Na'am.
Ka gane? Shi yanzu abun da yake gani yana ganin shi ne gaba ɗaya Afirka.
Gaskiya ne.
To ginin da ake yi ba Afirka ba, ba a TV yake fitowa, ta bayan fage ake yin sa.
Sosai.
An sa masa lokacin da shi mai kallo zai gani.
Zai gani ƙwarai.
Tunda duk wanda zai gani yanzu zai ga cewa an fara ɗaukan wasu shirye-shirye, masu bibiyan mu a shafin mu na Facebook su Instagram da sauran sun fara ganin muna nuna irin shirye-shiryen da aka fara ɗauka, da yawa daga cikin su fara albishiri. To wannan shi ma dama ce wadda take nuna cewa eh lalle Africa TV 3 ga ta sake yunƙurwa bi idnillahi, wanda kuma in sha Allah muna sa ran tafi a da yanda take.
Na'am. Yanda take ƙwarai da gaske. To.
In sha Allah in ma bata fi a da yanda take fito, in sha Allahu ba za ta kasa da ta ci gaba yanda ta saba bi idnillahi.
Gaskiya ne. To ina jin a nan kafin in zo tambayoyin da suke da alaƙa da wannan tambayar da ka ba da amsa, don masu alaƙa da irin ta ɗin suna da yawa.
Na'am.
Kai tsaye in bi tambayar da take kusan bashi ce ta 'yan uwa wanda suka shiga musabaka kuma suka yi nasara.
Suka yi nasara ko?
Suka yi nasara ƙwarai da gaske.
A wace shekara kenan?
Bayan a shekarar 2017 da ta gabata.
A kar su ce fa ni na manta
A to ai darakta ka san kai bayan an ka yi ƙoƙarin ɗaga cewa ma waɗanda suka yi nasara suna da yawa, ba wai sai wanda aka ɗaga sunan shi aka ce ya ci ƙuri'a ba ne ya nasara.
A gaskiya Malam Umar. Ƙwarai kuwa. Ƙwarai.
To a nan sai ya kawo cewa ya kamata a ce mutum 20 za su samu kyaututtuka.
Ƙwarai kuwa.
To yanzu ka ga nauyin ya ƙaru.
Gaskiya wannan maganar musabaka wanda masu kallo suke ta ko in ce wanda suka ci. Tunda su wanda suke kallo wanda su ba su da kaso a ciki ko rabo a ciki, su ba su san abubuwan da suke faruwa ba.
Na'am.
Amma kamar su wanda suka ci musabaƙan suka yi nasara, to dole su suna son su ji ina aka kai.
Sosai.
Duk da cewa mun yi ta ƙoƙari.
Gaskiya ne.
Ka san shi me zan ce al'amari ne idan dukkan abun da aka ce maka aikin nan fa da ake aikin ba aikin kasuwanci ba ne. Ka gane?
Na'am.
Africa TV 3 aikin da take na koyarwa, na ilmantarwa, na tarbiyya ba da tare da nishaɗantarwa, za ga aikin da take ba aikin kasuwanci ba ne.
Tarwa.
So da yawa za ga wasu suna mamaki ya ake Africa TV yani ta kai har wannan lokaci tana gudanar da ayyukanta kuma tana gudanar da shirye-shirye masu ƙayatarwa ba tare da an ga irin abubuwan tallace-tallace masu ƙwari da menene da ɗaukan nauyi.
Sosai. Nauyi ba.
To wannan yake nuna maka cewa duk tasha dole ta zamanto tana da tallafi wanda yake inda take samun shi mai ƙarfi wanda za ta ci gaba da ayyukanta.
Na'am.
To in ba ta da shi za ga ba za ta yi.
Wasu abubuwan tana so ma amma kuma ba za ta iya yin su ba.
Tana so ba za ta iya ba, sannan kuma ba za ta iya jima tana yi ba.
Na'am.
To duk wanda ya lura da wannan abubuwa zai iya fahimtar cewa duk da cewa aikin da'awa take ba aikin kasuwanci ba. Yani za a iya gano cewa wani lokacin akan ɗan samu tsaiko.
Ta ɓangaren kuɗin gudanarwa, kuɗaɗen gudanarwa, ka gane. To wannan yana ɗaya daga cikin matsalan da ya kawo muna a lokacin da aka yi musabakan, ba mu samu muka baiwa su masu wanda suka yi nasara a kyaututtukansu ba.
wanda a ba su sakamakon su
Saboda sai da ma muka bi su ɗaya bayan ɗaya, kowane muka kira shi muka ce mishi to haƙƙin ka fa yana nan, ba za mu manta da shi ba.
Ƙwarai, muka kira su ta waya.
Duk lokacin da abubuwa suka zama daidai wa daidai yanda ake son su, to insha Allah za mu baka haƙƙinka.
Na'am.
Dukkan su gaba ɗaya nake ganin sai da muka kira ko sai dai ya zamanto idan an kira ka ba a same ka ba.
Ƙwarai, tabbas haka ne.
Amma Ita hukumar Africa TV ta yi ƙoƙari ta kira duk wanda ya yi nasara. Tunda muna lambobin su mun kira su muka ce musu to akwai abu kaza kaza matsalan da ya sa mu samu muka ba ku kyaututtukan ku ba.
Gaskiya ne.
Kuma wannan haƙƙi yana nan, ban manta da shi ba. Ko nan da yan kafin mu yi wannan shiri ma mun zauna mun ƙara tattaunawa akan shi cewa fa lalle wannan mutanen muna sa ran ma kafin mu zo a Ramadan musabaka ta gaba bi idnillah ya zamanto mun samu ba su kyaututtukan su bi'idhnillah.
an samu an sallame su. To a wajen ba da wannan amsa mai girma darakta, sai na fahimci in aka ce gudanar da harkar talabijin, ka ce wani abu ne da yake bukatan sai an narka kuɗi kan kuɗi a tafe da shi, ba wai kawai irin kuɗi yadda mutum yake tsammani ba.
Jiddan.
To in haka ne mai girma darakta, a a irin wannan TV ma za a iya buɗe ƙofa kenan.
Ƙwarai kuwa.
Maimakon iya wane da wane da suke ɗaukan nauyi a taƙaice, za a iya buɗe ƙofa ga dukkan mai niyya misali ya zo ya shigo da ƙarfinsa.
Ka san lokaci mutane takan yi wani ya fahimci cewa wannan tasha wanda suka
Kafa ta.
kafa ta, takan yi san cewa masalan Laraba su kafa ta. A magana ta gaskiya. Ka gane? Su yanzu ana ganin cewa kuma masu kuɗi ne. Ma ba matsala. Amma kai da yake kai aka yi wa, kai kake amfana da shi.
Kai ɗan Afirka mai jin Hausa.
Kai ɗan Afirka mai jin Hausa ko mai jin Yarbanci mai jin Fulatanci a ina kake a duniya.
Ko a ina kake a duniya ko ba ka ƙasar Afirka.
Aiwa. Shin kuma ka san cewa wannan aiki da ake yi, aiki ne wanda yani kuɗi ba sa isansa.
Gaskiya ne.
Ko nawa ne in aka sa zai wuce.
In aka sa za su shige. Gaskiya ne.
Zai wuce.
Sosai, tabbas haka ne.
Yani a yi maka shiri ɗaya na a ce ma minti 5 masalan ya fito maka, baka san yani mutum nawa suka haɗu suka haɗa wannan shiri ba. Takan yi ka gani ne kaɗan a TV, takan yi mu biyu.
Amma a bayan fage.
Amma a bayan fage wanda suke bayan wannan shiri suna da yawa sosai.
Na'urorin da aka sa aka ɗauki shirin.
Na'urorin da aka sa aka yi amfani da su. Har ma inda aka watsa shirin.
Ƙwarai, tabbas.
Kaga duk abubuwa ne wanda idan ka tattara sai ka ga minti 5 ɗin nan da za a nuna maka shi, yani kuɗin da zai ci ba ƙarami ba ne.
Da wannan zan yi amfani, ina jin mu je kan cewa ai yanzu mutane sun gane amfanin Afirka TV bayan ta ɗauki. Amma wannan tambayar za ta zo ne bayan mun je takaitaccen hutun rabin lokaci, sai mu ji ya suka ga amfanin ta kuma za su yadda a ce yanzu a daina misali yin ta.
Za ka je ka huta. Ni ma ya kamata mu saboda tambayoyin masu kallo ka san.
Eh, gaskiya.
Amma duk da haka za a daure.
To ba matsala, insha Allah.
Amsa su insha Allah.
Yawa masu kallo, kar ku nisa da akwatunan talabijin ɗinku, za mu tafi hutun takaitaccen lokaci na wannan shirin da muke kawo muku. Da fatan ba za ku nisa da akwatunan talabijin ɗinku ba, sai kun dawo ko sai mun dawo.
الرسول أحمد نتقرب ونتعبد، وبحب الرسول أحمد نتقرب ونتعبد.